Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku ta cikin shirin Taskar Labarai. Shiri da ke kawo muku labarai da rahotanni daga wakilanmu da ma jami'an yaɗa labarai na ƙananan hukumomi. Da farko ga kanin taskar. An shiga rana ta biyu ta fara aiki da dokar zaman gida a garuruwan Dutse da Gwaram da Miga da kuma Auyo. Gidauniyar tallafa al'umma ta Fatmobu Dikwa tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Grassroots Mobilization for Buhari and Osinbajo sun raba kayayyakin abinci kyauta ga iyalai 5,000 a jihar Jigawa. Mai martaba Sarkin Rano a jihar Jigawa a jihar Kano ya rasu. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta yanke shawarar samar da motocin gwajin cutar corona ta tafi da gidanka domin karaɗe yankunan karkara na arewacin ƙasar nan. Hukumomi a Amurka sun ba da umarnin gaggauta fara amfani da ƙwayar Remdesivir a matsayin maganin cutar corona. Yanzu kuma ga cikakken shirin tare da ni Suleiman Haladu Baranda. Kwamitin yaƙi da cutar corona na jihar Jigawa ya yi ƙarin bayani kan garuruwan da aka sanya dokar hana fita a ƙananan hukumomin Miga da Auyo da kuma Taura. Shugaban kwamitin kuma kwamishinan lafiya na jihar Dr. Abba Zakar Umar ya sanar da hakan a lokacin ganawa da wakilinmu. Ya ce dokar hana fitar da aka sanya bata shafi garin Miga da Auyo da kuma Taura ba. A kan batun dokar hana fita da aka sanya a garuruwan Gumel da Birnin Kudu da Dutse da kuma Gwaram, Dr. Abba Zakar Umar ya ce sun samu rahoton cewar mutane suna ba da cikakken haɗin kai da goyon baya. Daga nan kwamishinan ya buƙaci al'umma da su rinka kai rahoton duk wadda aka san yana da alamun wannan cuta ga kwamitin, tare da ci gaba da yin addu'o'i domin samun sauƙi daga Allah Subhanahu wa ta'ala. An shiga rana ta biyu ta fara aiki da dokar zaman gida a garuruwan Dutse da Gwaram da Miga da kuma Auyo. Gwamnatin jihar Jigawa ce ta sanya dokar kulle garuruwan huɗu sakamakon samun cutar corona a garuruwan. Kuma sanya dokar zai baiwa gwamnati damar tantance mutanen da suka yi mu'amala da masu cutar domin a yi musu gwaji. Wakilanmu da suka zagaya biranen huɗu sun ba mu labarin cewar jama'a sun zauna a gida domin bin umarnin gwamnati, yayin da titunan garin babu ababen hawa illa kawai ababen hawa na ma'aikata da ke aikin yau da kullum. A can garuruwan Gumel da Gujungu da kuma Birnin Kudu kuwa sun shiga rana ta uku ta yin amfani da dokar zaman gida, inda a nan ma jama'a sun bi umarnin gwamnati wajen zaman gidan. An ɗauki waɗannan matakai ne domin daƙile yaɗuwar cutar corona a faɗin jihar nan. Idan za a iya tunawa, a daren Juma'ar da ta gabata ne aka janye dokar hana fita da aka sanya a garin Kazaure. Wakilin mazaɓar Mai Gatari a Majalisar Dokokin Jihar Jigawa kuma shugaban masu rinjaye na majalisar Alhaji Habu Muhammad Mai Gatari ya baiwa shugabannin jam'iyyar APC na yankin tallafin azumi na naira miliyan 3. Sakataren ɗan majalisar Malam Sabiu Alhassan Mai Gado ya sanar da hakan ga jami'in yaɗa labarai na yankin Suleiman Daudu Babura. Ya ce waɗanda suka sami kuɗin sukarin azumin sun haɗar da shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar da na mazaɓu da shugabannin akwatuna da masu faɗa aji na jam'iyyar da kuma iyayen jam'iyyar. Malam Sabiu Alhassan ya ƙara da cewar mutane 600 ne suka samu tallafin ɗan majalisar na azumi da ya saba bayarwa a duk shekara, inda ya buƙaci jama'ar yankin da su ci gaba da yin addu'o'i a wannan wata na azumi domin samun waraka daga wannan cuta ta corona. Gidauniyar tallafawa al'umma ta Fatmobi Dukwa tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Grassroots Mobilization for Buhari and Osinbajo su raba kayayyakin abinci kyauta ga iyalai 5,000 a jihar Jigawa. Jami'in gidauniyar a jihar Jigawa Abbas Rufa'i Wangara ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya raba manema labarai a Dutse. Ya ce kayayyakin abincin da gidauniyar ta raba sun haɗar da buhunan shinkafa da katan-katan na indomi da kuma na sukari ga magidanta masu ƙaramin ƙarfi a cikin al'umma. Abbas Rufa'i Wangara ya ƙara da cewar sun ƙaddamar da rabon kayayyakin abincin ne a Dutse, inda daga bisani suka zaɓo mabukata a can da can domin amfana da tallafin. Ya ce an raba kayayyakin abincin ne domin rage raɗaɗin zaman gida da jama'a ke yi da kuma tallafa al'umma a lokacin azumi, inda kuma ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da yin addu'o'i domin samun waraka daga cutar corona. Daga ɗaya daga cikin magidantan da suka samu tallafin, Malam Magaji Wanzam Sararai, ya yaba wa gidauniyar bisa wannan karamci.
tare da fatan sauran jama'a za su yi koyi da su. Shugabar gidauniyar tallafa al'umma ta ƙasa, Dr. Fatima Muhammad Gwani, ta ƙaddamar da rabon tallafin a garin Zamani da ke birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta yanke shawarar samar da motocin gwajin cutar corona na tafi da gidanka domin karaɗe yankunan karkara na arewacin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Plateau, Mr. Simon Lalong, ya sanar da hakan bayan kammala taron ƙungiyar ta kafar sadarwa ta zamani. Ya ce gwamnonin sun koka kan ƙarancin cibiyoyin gwajin cutar a arewacin ƙasar nan. Gwamna Lalong ya ƙara da cewar ƙungiyar ta sake duba batutuwan da suka tattauna kan buƙatar samar da ƙarin cibiyoyin gwajin cutar corona a arewa, saboda waɗanda ake da su sun yi kaɗan. Ƙungiyar wadda ta yaba da matakan gwamnatin tarayya kan cutar sun buƙaci da a ƙara bisa la'akari da yawan jama'a da kuma yawan ƙaruwar cutar. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta tabbatar da sake samun mutane 92 ɗauke da cutar corona a jihar. Ma'aikatar ta wallafa a shafinta na Twitter cewar masu ɗauke da cutar guda uku sun rasu, yayin da waɗanda yawan cutar ta kashe ya tasamma takwas a faɗin jihar. A yanzu haka jihar Kano tana da yawan masu ɗauke da cutar corona su 311. Tawagar ƙwararrun likitoci da suka je Kano domin kai wa jihar ɗauki sun ce abin da ake tsoro ya faru ya riga ya faru a Kano. Dr. Nasiru Sani Gwarzo, ɗaya daga cikin 'yan tawagar ƙwararrun likitocin, ya shaidawa BBC cewar cutar corona daga mataki na ɗaiɗaikun al'umma yanzu ta fantsama cikin al'umma. Ya ce zance mafi inganci yanzu corona ita ce ke yin awon gaba da yawancin mutanen da suke mutuwa a jihar Kano. Dr. Nasiru Sani Gwarzo ya ce kafin cutar corona ana zuwa asibitoci, wasu na zuwa ƙasashen waje neman lafiya, amma yanzu ba wurin zuwa, da haka ya sa mutanen da ba ma corona ba suke mutuwa. Dr. Gwarzo ya ce abubuwan da suka gano suna da yawan gaske, inda ya ce bayan an dawo da yin gwaji a Kano kuma za a buɗe sabon ɗakin gwaji wadda za a iya linka adadin yawan waɗanda ake yi wa gwaji a rana. Allah ya yi wa Sarkin Rano Dr. Tafida Abubakar rasuwa. Ya rasu a asibitin Nasarawa da ke birnin Kano. Ya rasu bayan gajeriyar jinya yana da shekara 74. Turakin Rano Alhaji Kabiru Alhassan Rurum ya tabbatar da rasuwar sarkin. Mai magana da yawun masarautar Rano, Wali Ado, ya ce sarkin ya yi jinyar kwana 5 ne inda aka kai shi asibiti a ranar Juma'ar da ta gabata. Da fatan Allah ji kansa da rahama ya gafarta masa. To ma sauraro, kar dai a manta shirin Taskar Labaran na zuwa ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Jigawa da sauran tashoshinmu na FM. Da aka kashin farko na taskar ya kammala, yanzu kuma za mu je ga kashi na biyu. Gidan rediyon Gotel da kuma Gotel Talabijin mallakar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya kori ma'aikata 51. Idan ba a manta ba, cikin shekara ta 2016 Gotel ya yi wa ɗimbin ma'aikata kakkaɓar 'ya'yan kaɗanya, daga nan kuma aka sabunta yarjejeniyar sake ɗaukar burbushin waɗanda suka rage. A wannan makon kuma sai Gotel ya sake sallamar ma'aikata 51. Ma'aikatan, waɗanda dama na wucin gadi ne a gidajen rediyon da talabijin na Gotel, sun ce ba a sanar da su dalilin korar tasu ba da aka yi. Shugaban Gotel Communications Ali Yakub, wadda ya ƙara tabbatar da sallamar ma'aikatan, ya ce hakan ya faru ne saboda sabon tsarin tattara harkokin gudanarwar hada-hadar kamfanonin Atiku a wuri ɗaya. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Tarayyar Afirka ta ce zuwa yanzu mutane 40,746 ne suka kamu da cutar corona a ƙasashen ƙungiyar 53. Cutar ta kuma kashe mutane 1,689, yayin da kuma wasu 13,383 suka warke daga cikin waɗanda suka kamu da ita. Alƙaluman hukumar sun nuna cewa cutar ta fi yaɗuwa da kuma yin kisa a arewacin Afirka, inda ta kama mutum 15,135 da kuma kashe 1,057. Yankin yammacin Afirka ne na biyu inda cutar ta fi yaɗuwa. Hukumomi a ƙasar Amurka sun ba da umarnin gaggauta fara amfani da ƙwayar Remdesivir a matsayin maganin cutar corona.
Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Amurka, FDA, ta ɗau wannan matakin ne bayan gwaji ya nuna cewa maganin na rage yawan alamun cutar. Maganin dai tun farko an samar da shi ne domin magance cutar Ebola. Kamfanin Gilead wanda yake yinsa ya bayyana yunƙurin a matsayin mai matuƙar amfani kuma irinsa na farko, sannan zai bayar da kyautar kwalbar allurar miliyan 1. Mataimakin shugaban Amurka Mike Pence ya ce za a fara raba maganin zuwa asibitoci a ranar Litinin mai zuwa.